A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya himata shaƙidri lana bi hazal madari wala ta dafi bi nazaratin tati lana bi zafari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da shiga wannan lokaci, barkanmu da yammaci. Yan uwa, yau kai tsaye zan bayar da wani sirri na mallaka iyayena mata. Wannan sirrin mallaka kwanaki na ɗan taɓa bayani akan makamanciyarsa ko kuma shigenta. Ana zuwa je a samo ƙaya maƙale mata. Da kin je gurin ganye kika ce maƙale mata, sun can wata irin ƙaya ce. Sai a samo bita zaizai, za a samo iccen jinin mutum. Kika samo iccen jinin mutum sai ki zo ki haɗe su, ki dake su, maƙale mata mallaka iccen bita zaizai. In kika dake su gabaki ɗaya za ki samo zumuwa ki farar saƙa. In kika samo zumuwa farar saƙa sai ki ɗan samu ɗan kwankwami haka, sai ki kwaɓa shi, ki kwaɓa da wannan zumuwar da wannan ƙayar. In kika kwaɓa su dukansu gaba ɗaya, za ki sa wannan murfu, za ki sa wannan kwankwamin naki a cikin leda, sai ki zo ki sa shi a ƙarƙashin gadonki ya kwana. Ran da ya kwana ki ɗauka ki yi matsi da shi, ki yi amfani da shi. Jama'a, wai mutane da yawa nakan yi magana akan abun da ake kira da matsi ko kuma turare. Wallahi in kana so mace ta gama da kai, ta yi amfani da abu a jikinta ta zo ka kwanta da ita. In dai ta yi wannan abun ta gama da kai. Wannan sirrin mujarrabu ne, kun fa yakunu kenan. Duk in kana so ka ji an ce wance ta mallakewa ne, guba aka bashi ko guba ta yi amfani da ita ya sadu da ita. Iyayena mata, ku dinga yawanta amfani da waɗannan abubuwa. Wasu likitocin sau da yawa za su ba ku shawara yana lalata mace gaba kaza da kaza kaza da kaza. Haka ne. To amma dai ni ban san wannan ba tun da ban taɓa riskar da irin wannan matsalar ba. Wata ta ce an ba ta matsi ya lalata ta ko kuma wani abu makamancin haka. Yan uwa, a ci gaba da bibiyar mu a channel ɗinmu YouTube, Instagram, Facebook. Insha Allah za a saurari sauran karatukan. Naku ne dai mai asirin buzaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asiri ne a gidan malamai.